Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a karan farko a tarihin Jamus, ɗan takarar da aka amince ya tsaya takarar shugaban gwamnatin ƙasar ya gaza samun amincewar majalisar dokokin ƙasar. A Sudan kuwa, wasu sassan birnin Port Sudan sun kasance cikin duhu sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa. A Najeriya, ƙwararru kan muhalli da noma sun bayar da shawara kan hanyoyin da ya kamata a bi domin inganta samar da abinci a yammacin Afirka.
Akwai dai matsalar lalacewan yanayi, ta ina za a taɓa shi? To amma ba za ka iya taɓa shi ko ka magance shi shi kaɗai ba, sai ka duba duk abin da ya shafi yanayin da kuma mutanen da suke cikin wannan yanayin.
Har ila yau a Najeriya, al'ummar yankin Savana da ke jihar Adamawa sun ce sana'ar fasa dutse ta ba su damar inganta rayuwarsu.
Lallai da lokacin ina acaɓa, sana'ar acaɓa. To sai akwai wanda ya ban shawarin akan in zo in kama wannan aiki, in har na kama yin sa ya fi mun acaɓan da nake, domin akwai rufin asiri.
Da wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
A karon farko a tarihin Jamus, ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasar ya gaza samun ƙuri'un da suka dace a zauren majalisa domin ɗarewa kujerar. Ƙuri'u shida ne suka yi wa Friedrich Merz tangarɗa a ƙoƙarinsa na samun rinjaye a majalisar.
Friedrich Merz should have had enough support to clear this hurdle by a dozen votes.
Wakiliyar BBC ta ce Friedrich Merz ya samu ƙuri'u 12, yana wato ya nemi ya samu ƙuri'u 12 da za su ba shi damar tsallakewa wannan siraɗi, amma saboda a asirce aka kaɗa ƙuri'a, babu tabbacin abin da ya kawo wannan tangarɗa. Majalisar za ta shiga zagaye na biyu na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban gwamnatin ƙasar ta Jamus. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da shirin Isra'ila na amfani da cibiyoyin soji wajen shigar da kayan agaji zuwa kudancin Gaza. Kakakin hukumar ya ce hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa na bayar da agaji ga mabukata a duk inda suke.
Israel's plan seems to involve allowing chosen groups of Palestinians to get aid in the south.
Wakiliyar BBC ta ce da alama Isra'ila ta yi shirin ne da nufin baiwa wasu zaɓaɓɓun mutane agaji, musamman a kudanci, tare kuma da hana bayar da agajin a arewaci.
Nothing will be available in the north.
Wani babban jami'in Hamas ya shaidawa BBC cewa a yanzu ƙungiyar tasa ba ta da sha'awar shiga yarjejeniyar tsagaita wuta idan har Isra'ila ta ci gaba da hana shigar da kayan agaji a dukkan ɓangarori. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da sabbin har-hare ta sama a Yemen a wani yunƙuri na lalata filin jirgin sama na Sana'a. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce shirin wani wato harin wani martani ne akan harin da ƙungiyar Houthi ta kai a Isra'ila ranar Lahadi. Kawo yanzu dai ba a tantance girman barnar da harin ya yi ba. Tun da farko dai rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi mutanen da ke kusa da filin jirgin saman akan su gaggauta yin ƙaura. A ranar Lahadi mayaƙan Houthi suka ƙaddamar da hari akan filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila, inda suka ce suna ramuwa ne akan abin da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Masar da China sun kammala wani atisayen soji na haɗin gwiwa a karon farko a tarihinsu. Kakakin rundunar sojin Masar ya ce dakaru daga ƙasashen biyu sun yi gwajin makamai da sarrafa jiragen yaƙi a wani horo na haɗaka. Ya ce makasudin horon shine na ƙulla ƙawance tsakanin ƙasashen da sauran abokansu da kuma bunƙasa ƙarfin dakarunsu. China dai na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, yankin da Amurka ta daɗe tana tasiri. An dai gudanar da wannan horo ne a wani waje da hukumomi suka ƙi bayyanawa, kuma an shafe kwanaki 18 ana yin sa. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Sudan ya ce harin da aka kai da jiragen sama maras matuƙi a cibiyoyinsa ya tilasta katsewar lantarki a sassan birnin Port Sudan. Kakakin hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mayaƙan RSF sun kaddamar da hare-hare a kan birnin a ranar Lahadi, lamarin da ya sa aka dakatar da harkokin sufuri a filin jirgin saman birnin.
Port Sudan Airport is a lifeline for humanitarian operations.
Ya ce filin jirgin saman Port Sudan yana da mahimmancin gaske ga aikin shigar da tallafin agaji a Sudan, saboda ya kasance hanyar da ake shigar da magunguna da sauran kayan buƙata. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ce an kai wasu hare-haren a wurare masu mahimmancin gaske a birnin da suka hada da otal-otal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wataƙila aka je a labaran duniya, a karan farko a tarihin Jamus ɗan takarar da aka amince ya tsaya takarar shugaban gwamnatin ƙasar ya gaza samun amincewar majalisar dokokin ƙasar. Friedrich Merz ya gaza samun kuri'u shidda ne waɗanda za su ba shi damar samun rinjaye. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Friedrich Merz na buƙatar ƙuri'u 316 a cikin kujeru 630, amma kujeru 310 ne kaɗai ya samu, a wani gagarumin koma baya ga shugaban jam'iyyar Christian Democrat. Shugaban jam'iyyar Alternative for Germany ya yi kira da a sake sabbin zaɓuka, inda jam'iyyar ta zo ta biyu a zaɓen na watan Fabrairu. Shugaban 'yan ƙungiyar jam'iyyar Christian Democrat a majalisar dokoki, Jens Spahn, ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan za a gudanar da kaɗa ƙuri'u karo na biyu.
Wir folgen einem geordneten demokratischen Verfahren.
Ya ce muna bin tsarin yadda dimokuraɗiyya ta tanada. Kundin tsarin mulki ya tanadi amsar wannan hali da ake ciki. A bisa yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin majalisa na jam'iyyar Union da SDP da Greens da Left, za mu gudanar da kaɗa ƙuri'u karo na biyu da misalin ƙarfe 3:15, wato 1:15 agogo. Kira ga kowa da ya taka tsantsan game da nauyin da ke kansa.
Sich dieser besonderen Verantwortung bewusst zu sein.
A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Jamus babu wani adadi na yawan yadda za a gudanar da zaɓen, amma muddin aka kai ga samun gagarumin rinjaye a daidai wannan lokaci, za a iya zaɓen ɗan takara a bisa tsarin da hakan ya tanada.
A gaida Bilkisu Babangida. To a Najeriya, Majalisar Ministoci ta ƙasar ta amince da wani tsari na wato bunƙasa tattalin arziki a karan farko. An dai fito da wannan tsari ne da nufin ba da fifiko ga yin amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida a dukkan ma'aikatan gwamnati. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ministan watsa labarai Muhammad Idris shine ya sanar da hakan bayan taron majalisar zartarwar ta ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi kan wannan manufa.
To abinda gwamnatin Najeriya ta yi la'akari a ƙarƙashin shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu shine kowace ƙasa tana ƙoƙari ta kare ƙasarta. To mu ma a nan Najeriya ya fito da wani tsari wanda zai sa komi ake buƙata in dai za a iya samun shi a Najeriya, to babu dalili da za a je ƙasashen waje a je a so shi. In ma aiki ne, in ma wani ilimi ne ake nema, in dai za a samu wannan ilimin a nan Najeriya, to babu dalili za a ce a je a ɗauko wani daga waje domin ya zo ya gudanar da wannan aiki. Kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta ba da wato abin da ake cewa executive order, takarda ce mai nuna cewa ga wani shiri da gwamnati, umarni da gwamnati ta ɗauka akan irin waɗannan shirye-shiryen. Idan misali za mu iya siga a ƙasar nan, babu dalili za mu je muna shigowa daga suga daga wata ƙasa. Za mu tsaya nan wurin mu tabbatar da an ƙarfafa kamfanoni masu.
Wannan harka na suga a ƙarfafa su su ba mu suga nan, ba sai an tafi waje an je an so shi ba. Yin haka yana sa muna Najeriya tana rasa kuɗaɗe masu dama na kuɗaɗen shiga da ke shigowa ƙasar nan, kuma wasu abubuwa da dama kamar yadda misali aka yi akan harkar akan harkar siminti, kaga ai akwai kamfanuka da yawa da ke harkar siminti a nan. To in dai akwai siminti a nan misali, babu dama a ce sai an je waje an je an so shi an shigo da shi ƙasar nan. Haka ma abubuwa da dama, gwamnati ba za ta ƙara yadda duk wani abu da za mu iya samarwa a ƙasar nan a je waje a je a sayo shi ba.
To ko menene dalilin ƙirƙiro da wannan manufa? Sai ministan ya ce.
Wannan yana sa yaranmu musamman matasa suna rasa ayyuka, mu kuma ƙasa tana rasa wato kuɗaɗen shiga, kuma yana ɓata tattalin arzikin Najeriya. To shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fito da wannan umarni wanda zai ba duka ma'aikatu dama dole su tsaya sai sun nemi abin da babu a ƙasar da sannan a je waje, kuma in ma za a je waje sai an samu takarda da amincewa wato Bureau for Public Procurement, masu wato haƙƙin ba da wato shaidan cewa eh lalle wannan ɗan kwangila zai iya zuwa da wannan kaya ko kuma ba zai iya zuwa da shi ba.
A Najeriya yanzu haka ɗumbin kuɗi ne ake fidda wajen karatun ɗalibai a waje, kuma ana shigowa da tataccen man fetur duk da cewa ƙasar na da jami'o'i masu ɗumbin yawa da kuma matatun mai na cikin gida. Ko wannan doka ta shafi waɗannan abubuwa? Sai ya ce.
Za ku ga wato cikakken bayanin abin da kenan idan abin da za a samu a nan ne, kaga ai ba sai an ce a je waje ba, amma wannan duka cikakken bayani na wannan abu yadda zai kunsa, ofishin Attorney General of the Federation za su ba da wannan cikakken bayani a kansa. Duk wani abu da ake ganin za a iya samar da shi a Najeriya, babu dalili a je waje a je a shigo da shi. Abin da wannan sabon umarni ya kunsa kenan wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai ba da.
A game da tambaya kan lokacin da dokar za ta fara aiki, sai ministan ya ba da amsa kamar haka.
Kwanan nan yanzu an riga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo wannan shawara a majalisar zartarwa, kuma majalisa ta amince, an kuma umarci shi wato Attorney General wanda shi ke da haƙƙin ya shirya wannan umarni ya zama doka. To da zaran ya zama doka, shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sa hannu, daga ran da kuma ya sa hannu wannan doka zai ci gaba da aiki.
Najeriya dai ƙasa ce wadda take ƙunshe da ɗumbin mutane masu basira da kuma ɗumbin kamfanoni waɗanda za su iya ayyuka da dama da sarrafa abubuwa ga jama'a. To sai dai yawancin abubuwa ana shigowa da su ne daga ƙasashen waje. Watakila wannan manufa za ta ragewa ko kuma ta hana ma shigowa da wasu kayan da ke sarrafawa daga ƙasashen waje a cikin gida. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yayin da nahiyar Afirka ke fama da kalubalen ƙarancin abinci da gurɓacewar muhalli, cibiyar binciken noma a ƙasashe masu kamfan ruwa ta Jami'ar Bayero Kano ta yunƙuro inda ta buɗe taron ƙasashen duniya don nazarin sha'anin muhalli a yankunan da suke fama da wannan matsala. Taron karo na biyar na haɗin gwiwa da wasu ƙwararrun cibiyoyin bincike na duniya wato zai tattauna ne akan hanyoyin da za su magance matsalolin da manoma da muhalli ke fuskanta don inganta samar da abinci a yankin yammacin Afirka. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Taron na kwanaki 3 mai taken haɓaka da alkinta dazukan kiwo don ci gaba mai ɗorewa zai samar da wani tsari da dabarun gyaran ƙasa don bunƙasa noma a nahiyar Afirka. Farfesa Aliyu Salisu Barau na cikin masu shirya taron, kuma ya shaida min cewa sun gayyaci ƙwararru waɗanda za su gabatar da sakamakon binciken da suka yi a baya.
Akwai magana ta ƙarancin abinci, sannan kuma kusan abu wanda yake shine mafi ma damun mutane shine wato rashin tsaro da zaman lafiya a irin wannan wurare inda makiyaya da manoma da shauran masu amfani da dazuzzuka ba sa samun damar shiga a su ma'amalance su kamar yadda aka saba a bisa al'ada. A wannan shekarar mun samu halarcin wato baƙi daga sassan duniya. Kusa ma za mu ce tunda aka fara wannan taro gaskiya ba a taɓa samun yawan mahalarta daga suka zo daga ƙasashe daban-daban daga faɗin duniya, musamman ma kuma daga nan nahiyar Afirka. Manya-manya masu gabatar da manyan takardu wanda ƙwararru ne akan sha'anin nazarin sauyin yanayi da kula da ingancin muhalli, musamman a ƙasashe masu ƙamfar ruwa, wanda suka zo musamman daga ƙasar Birtaniya, akwai kuma daga ƙasar Afirka ta Kudu ma.
Matsalar sauyin yanayi da ke haifar da matsalolin da suka haɗa da ƙarancin ruwan sama da rashin samun yabanya da kuma rashin wuraren kiwo na daga cikin abubuwan da masana za su bayar da shawara a kai. Farfesa Jibrin Muhammad Jibrin shi ne shugaban cibiyar binciken noma a ƙasashe masu ƙamfar ruwa ta Jami'ar Bayero Kano.
A shekarun baya abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, makiyaya na kiwo suna samun albarkacin wannan gurare, manoma na nomansu. Tafiya da ta yi tafiya an shiga matsala sosai na yawancin ƙarancin abubuwan yadda abincin dabbobin, yadda gonaki suka ƙaru suka cinye burtaloli da sauransu, ga kuma yanzu kwanan nan matsaloli na rashin zaman lafiya irin wannan guraren. To akwai abubuwa da yawa da suke jawo wannan, banda yanayin zamantakewan da yadda aka ɗauko tsarin kowa yana duba nasa ɓangaren, makiyayi daga nasa mahangar, manomi daga nasa mahangar, ga kuma matsaloli da suka taho na ɗumamar yanayi da yawan jama'a da ya ƙaru da sauransu. To amma ba a samu har yanzu wani mazauni gun da aka tara mutane daban-daban, kowa daga mahanga daban, a tattauna matsalolin a ga menene suke jawo abubuwan da ake ciki a yanzu. Akwai dai matsalar lalacewan yanayi, ta ina za a taɓa shi? To amma ba za ka iya taɓa shi ko ka magance shi shi kaɗai ba, sai ka duba duk abin da ya shafi yanayin da kuma mutanen da suke cikin wannan yanayin.
Ranar Alhamis 8 ga watan da muke ciki ne ake fatan kammala wannan taro, inda za a fitar da wasu hanyoyi da za su taimaka wa al'umma da gwamnatocin ƙananan hukumomi da jiha da kuma tarayya. Taron na bana dai na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙoƙarin ayyana shekarar 2026 a matsayin shekarar gangamin haɓaka dazukan kiwo da kyautata makomar makiyaya a sassan duniya, inda taron zai fito da nasa hange da nazarin yadda za a bunƙasa noma da kiwo da tattalin ƙasa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa tare da sauraron shirin baki ɗaya. To nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Sudan, inda mai magana da yawun gwamnatin sojan ƙasar ya soki haɗaɗɗiyar daular Larabawa game da hare-haren da jiragen sama marasa matuƙa suke kai wa babbar tashar jirgin ruwa ta ƙasar, wato ta Port Sudan, na tsawon kwanaki 3. An dai daɗe ana zargin ƙasar mai arzikin man fetur da samarwa mayaƙan RSF da makamai, wadda gwamnatin ƙasar ta ɗora wa alhakin kai harin. Sai dai zargi ne da gwamnatin ta UAE ta musanta. Ga fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
Hare-haren da aka kai Port Sudan, wato birnin da yaƙin basasar ƙasar bai shafa ba sai a yanzu, ya janyo suka da Allah wadai daga ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa. Hare-haren da aka kai a baya-bayan nan sun fada ne kan wuraren ajiyar man fetur da ke babban filin jirgin saman ƙasar. Kazalika hare-haren sun fada kan wani babban otal da ke wata unguwa da mutane ke zama, ko da yake har kawo yanzu babu cikakken bayanai. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Khalid Ali Al'as ya ziyarci wajen da aka kai harin. Birnin Port Sudan wata matattara ce hukumomin agaji. Hare-hare da jirage marasa matukan da ake kaiwa akai-akai ya janyo fargabar cewa ƙoƙarin da ake na shigar da kayan agaji zai fuskanci matsala. Yaƙi tsakanin mayaƙan ƙungiyar RSF da kuma rundunar sojin ƙasar ta Sudan ya haddasa bala'i mafi muni na jama'a, wanda kuma ake ganin zai ƙara munana a sanadiyar waɗannan hare-hare na birnin na Port Sudan. Makwabtan ƙasar ta Sudan kamar Masar da Saudiya sun yi Allah wadai da hare-haren. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa a kai. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 ne Sudan ta faɗa wannan mummunan yaƙin basasar. Rikicin ya kuma raba mutum miliyan 12 da muhallansu, kuma ya jefa rabin yawan al'ummar ƙasar cikin matsananciyar yunwa kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana.
A gaida Aisha Sharif Baffa, to hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da shirin Isra'ila na ba da damar kai kayan agaji zuwa kudancin Gaza daga wuraren da ke ƙarƙashin ikon sojoji.
Kakakin hukumar ta OCHA ya shaida manema labarai a birnin Geneva cewa bai kamata a yi amfani da kayan agaji a matsayin hanyar tilastawa jama'a sauya matsuguni ba. A ranar Lahadin da ta gabata ne gwamnatin Isra'ilar ta yanke shawarar faɗaɗa hare-haren sojoji a zirin Gaza tare da mamaye wasu yankuna. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas, Basim Na'im, ya shaidawa BBC cewa ƙungiyar yanzu ba ta da wani ra'ayin tattaunawa kan batun tsagaita wuta a yayin da Isra'ila ke ci gaba da toshe duka hanyoyin kai kayan agaji zuwa cikin Gaza. Sauran ƙungiyoyin bada agaji sun bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen cewa ba za su bayar da haɗin kai ga shirin ba. Gaza ta shafe watanni 2 da toshewar da Isra'ila ta yi mata. Wannan ɗaya daga cikin Falasɗinawa ne a Gaza da ke cewa ya kamata a bar hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA da ta shigar da kayan agaji.
بهمنا وكالة الغوث عشان تعطي الفقير والغني. الأمريكان.
Ya ce mun fahimci cewa muddin ka soki lamiri ko ka zagi Amurka ko Isra'ila, ba za su taɓa bari ka baiwa talakawa a Gaza komai ba, kuma wannan shine abin da ke faruwa game da shi ba cewa ko Isra'ila ba ta da haka.
ما حدش برضه.
Wani Gaza ne da ke dawo cewa Falasɗinawa sun bai ta nan yunwa. Damuwar ta farko ce mu samu kayan agaji, mu damu da ina ba. Damuwa da shi ne cewa kayan agaji su so gare mu ko da an kama ne ke rarrabawa ɓangare da damu ba. Abin da ya dame mu shine san mu ci gaba da harkokinmu. Muna tsananin buƙatar taimako kuma muna so ya isa a gare mu ko da kuwa daga wani ɓangare ne.
قبل يوم 3 ايام عندي اتصالات.
Ƙungiyoyin bada agaji sun yi gargaɗin cewa muddin ba a samu sauyi a tsarin ba, to ja'ibar yunwa ba ta da makawa. Sun kuma yi Allah wadai da bukatun Isra'ila na kai kayan agaji ta hanyar amfani da kamfanoni masu zaman kansu a sansanonin soji, suna mai cewa hakan ya kauce wa tsarin bada agajin jin kai, kana ba za su bayar da haɗin kai ba.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To Savana dai wani gari ne da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa, Najeriya. Wani da mazauna yankin suka fasa dutsen.